Assalamu alaikum, barkanku da zuwa tasha na tamu ta Kaita Online Tech. Idan muke kawo muku duk wasu abubuwan ci gaba wanda suka shafi fannin technology tare da online businesses. Kamar yadda kuke gani a nan wurin, ba za mu ɓata wani lokaci sosai ba a wannan platform ɗin. Wato wani online business ne wannan platform ɗin wanda za ka yi investing, amma fa da dala ake investing. For example, ƙarancin abin da ka sanya shine kamar a ce irin 8 dala da dai sauransu, sai dai ana samun alkhairi da shi sosai. So yanzu kai tsaye abin da zamu yi, idan wannan shine farkon zuwan kan tasha tamu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun bidiyon mu a koda yaushe. Ya zaka samu kai registration da wannan platform? Kai tsaye na aje link din a cikin Telegram channel namu. Duk wanda baya cikin Telegram channel namu, so zan aje link din Telegram, kai tsaye sai ka shiga cikin Telegram namu. Idan kuma kana ciki dama, so insha Allah yanzu nuna muku yadda zaka yi wani registration din da yadda zaka yi recharge. Kai tsaye yanzu zamu je cikin Telegram domin ku ga yadda zaka yi wani registration din. So kamar yadda kuke gani a nan wurin, za ga cewa na sanya link din a Telegram, gashi nan wurin, wanda ka zo kawai zaka taɓa kan link din kamar haka. Da zaran ka taɓa shi, zai kai ka cikin browser ɗinka, ko kuma kai copy ɗin shi daga can ka kawo shi cikin browser. So me ya rage maka yanzu ka yi? Kai tsaye kawai sai ka zo ka sanya number wayanka a nan. Kusan cewa akwai wasu platforms ko kuma a ce wani abu ne wanda sun fi so in zaka sa number ka cire zero ɗin farko, wato kawai sai ka sanya kamar a ce zan yi registration na wannan number, a ce 70552 irin haka dai, a ce alal misali haka zan yi registration ne. Kai tsaye a nan wurin password zaka zo ka zaɓa 12345. Wannan kawai na zaɓa ne da kaina, kai kuma zaka iya ka zaɓi password ɗin da ka gaya maka. Nan ma ka ƙara sanya dai kamar abin da ka sanya, sorry, nan ma ka ƙara sa kamar abin da ka sanya a can wancan password ɗin farko. Wato kun ga dai kowa da irin password ɗin da yake so. Wannan kuma dama kowa ya san cewa za ka ga cewa shi referral code ne. Bayan da ka kai wa'annan abubuwan, kai tsaye abin da zaka danna, in dai ka sanya komai daidai, kawai sai ka zo ka danna wannan wurin register. So da ka danna register, za ka ga cewa wannan registration ɗin naka yayi. Kai tsaye za ka ga ya gama loading. Da ya gama loading, kawai zai buɗe maka. Kai tsaye za ka ga ya kawo ka kamar irin yadda nake nawa nan cikin nan haka ɗin nan. So bayan duka kayi wa'annan abubuwan, me rage maka kai? A wannan platform din ana yin free task, sannan kuma ana yin task na kuɗi. Wato amma gaskiya in dai kana so ka samu kuɗi ne da wannan platform din cikin lokaci, so kai tsaye abin da ya kamata ka yi shine ka yi recharging, ka sanya komai da komai. So yanzu kafin kai recharging, zan gwada maka shin yaya zaka je ka sanya card ɗinka, ko kuma in ce za ka sanya wallet address ɗinka wacce za ka rinka receiving kuɗinka, wato in ka yi task yadda ka tara. Kun ga kai tsaye akwai wani wuri ne inda aka rubuta "Me". Da ka taɓa wannan wurin inda aka rubuta "Me", zai buɗe maka kamar haka. Idan ya buɗe maka kamar haka, za ka ga wannan wurin inda aka rubuta maka crypto wallet. Kai tsaye sai ka taɓa wurin crypto wallet ɗin nan. So da ka taɓa crypto wallet ɗin nan, za ka ga nan ya kawo maka wurin enter phone number, enter crypto. So za ka taɓa ga amma kwata-kwata ba su yi. Me dalili? Shine wannan wurin inda ka ga a rubuta modify, shi za ka taɓa kamar haka. So da ka taɓa shi kamar haka, zai buɗe maka. Yanzu ne zaka iya kai modifying ɗin abin ka, wato ka sanya duk abin da kake so. A nan wurin zaka sanya number wayanka wacce kai registration, kamar ni a ce 7061234562, wannan ita ce number ta. So kai tsaye a nan wurin kuma sai ka ɗauko wallet address ɗinka, amma fa wallet address ɗin ka tabbatar da TRC20 ne. Zaka iya ɗauko na Trust Wallet, zaka iya ɗauko kuma na Binance. So yanzu alal misali ni zan ɗauko na Binance. Kawai zan dawo cikin Binance ɗina. Alal misali yanzu nan ga Binance ɗina, zan zo kawai in ce deposit a Binance. Ina ce deposit, gashi nan wurin, wannan ita ce TRC20. Kawai sai in taba ta kamar haka. Da na taba ta kamar haka, in ya gama budewa kuma gashi nan, kawai sai in kwashe in ce haka, na yi copying wallet address ina. Sai in dawo baya, sai in zo cikin kuma wannan application din, sai in danna kamar haka, sai kawai in danna pasting. So da na danna pasting, kawai sai a ce nan wurin to ka zaɓi phone password. Alal misali ka zaɓi password ɗin da kake so. Kawai shi ma sai in zo in zaɓa wannan password ɗin da shi ne zaka iya withdrawing, kuma da shi ne zaka iya duk wata mu'amala ta shafi ta kuɗi a cikin wannan platform. So da kayi, da zaran ka gama sanya komai da komai, sai ka zo ka taɓa wannan wuri inda aka sa save. Kai tsaye kamar haka za su ƙara ce maka "Are you sure?" Ka tabbatar da cewa abin da za ka yi changes ɗin nan daidai ne, sai ka ƙara ce masu yes. So insha Allah da zaran ka ce, za ka ga nuna maka successfully. So shikenan, sai ka dawo baya. Yanzu sai ya me za a yi kuma? Za ka yi yaya za ka yi recharging? Kuma ko da za ka ɗauko ta Trust Wallet ce ita ma kamar haka za ka ɗauko ta. Kai tsaye kawai za ka zo ka duba Trust Wallet ɗinka. Kai tsaye sai ka shiga Trust Wallet. Da ka taɓa Trust Wallet, sai ka koma, za ka ga cewa kowa ya san Trust Wallet nan inda ake yin searching kamar nan wurin kenan. Kawai sai ka taɓa wurin search, sai ka sa USDT. Da ka sa USDT, za ka ga cewa ita ma ga ta nan kala kala. To amma za ka ɗauki wannan TRC20. Da ka zo kawai sai ka buɗe ta haka, sai ka danna wurin receipt ɗin nan. Kana danna wurin receipt, sai ka zo wannan wurin inda aka sa maka copy, sai ka copy, sorry, sai ka copy. Kun ga yanzu kawai ka ɗauki wallet address ɗinka. So ita ma kai tsaye kawai zaka je ka sa ta ne kamar yadda muka sanya ta Binance. Zaka zo ka taɓa nan wurin, Kana taɓawa, ka taɓa modify, sai ka zo ka canza abin da kake so ka canza nan wurin. So da ka canza, sai ka danna save. So wannan shine ta hanyar da zaka ka sanya wannan account din naka. So bayan nan wurin kuma, to yaya zaka yi recharging, wato yaya zaka sanya kuɗi a cikin wannan platform din har kuma ka zo ka fara yin task kana samun kuɗi a kowace rana? Kai tsaye, kamar yadda kuke gani, za ku ga cewa nan wurin ga recharge nan wurin. Kai kawai zaka taɓa ka recharge din nan, amma in jira shi. So da ka taɓa ka recharge, za ka ga cewa minimum recharge, ƙarancin abin da ake sawa shine wato $8, shine ƙarancin abin da ake sanyawa. To mu kuma yanzu ina so zan sanya, alal misali zan sanya $50. So kai tsaye kawai zan taɓa wannan $50 din. Na taɓa $50, sai in zo nan wurin inda kuka an sanya recharge, kawai sai in taɓa wurin recharge din nan. So na taɓa wurin recharge, me zai faru? Za ku ga cewa za su bani informations kan yadda suke da bukata a recharging. Kuma kamar na farko, wannan shine kuɗin da zan biya, shine kuɗin da zan biya. So na biyu kuma nan wurin wallet address inda zan tura ma kuɗin kenan. Ina tura ma wannan wallet address ɗin kuɗi, shine kamar zama a ce asusun ajiya ta na wannan platform ɗin. So ya zan yi in tura wannan kuɗin? Kai tsaye da na zo nan wurin, kawai sai in zo in danna wannan wurin inda kuka ga dan copy ɗin nan, kawai sai in taɓa shi kamar haka. Kun ga ya ce min success. So me zan yi? Kamar a ce ina so in turo wannan dalar ne daga cikin Binance, kai tsaye abin da zan yi, sai in shigo nan wurin Binance, zan koma bayani, sai in danna wannan withdraw, wato na Binance. A ina so zan tura daga nan kenan. So na withdraw, dama kun san nayi copy wallet address daga can. So sai in danne nan wurin kuma sai in danna paste. Da na danna paste, za ku ga cewa gashi nan ta yi showing TRC20. Yanzu me ya rage? Sai in ɗauko amount inda nake so kuma in yi recharging. Kamar yanzu haka, sai in zo nan kuma sai in taɓa wannan wurin inda ke da wannan haka, sai kawai in copy shi ma. Kun ga ya ce ma successful. Sai in dawo nan wurin, sai in sa shi nan a wannan wurin. Kun ga yayi appearing, gashi nan yayi appearing cewa zan yi depositing na 49 point something dollar, kamar dai a ce $50 kenan. Sai me ya rage? Kawai zan zo wannan wurin in danna withdraw, in danna withdraw kamar haka. Da na zo withdraw, za su ga ya kuka cewa yana gaya min cewa to gashi ga abin da zan yi, gashi zan yi depositing kaza kaza daga zai fita daga Binance ina. Me zan yi? Sai in danna confirm, sai in danna confirm. So da zarar na danna confirm, zai kawo mana cewa to bare tura min verification code wanda ya tabbatar da cewa ni ne zan yi da kaina. So zan yi pausing din bidiyon daga nan saboda in sanya verification code da komai da komai, saboda kun san wannan sirri ne. Bayan na gama sa verification code da komai da komai, zan koma cikin application din in gwada muku inda $50 dina ya shiga cikin application din kenan. Ku dan jira ni. Yawa, so kamar yadda kuke gani, yanzu za mu shiga mu ga cewa shin $50 din da na sanya ta shigo. So alhamdulillah, za ku ga cewa gashi a nan wurin $50 din mu da muka sanya ta shigo. So yanzu mu ya rage mana? Za mu je mu upgrading ne ta yadda za mu zo mu rinka wannan task. Wato in ka ta wannan ƙasa, za ka ga cewa idan kai upgrading yanzu, tunda na sanya $50, so za mu yi upgrading a wannan wurin. Za ku ga cewa shine ETSY special area. So yanzu ya za mu upgrading? Kai tsaye abin da za mu yi a nan wurin shine in muna so mu upgrading, kawai za ka taba akan nan ne. Da ka taba akan nan wurin, so za ka taba wannan wurin inda kawai an sanya maka wannan grabbing ɗin nan. So kana taba wannan wurin, za ka ga cewa upgrade ɗinka yayi. So yanzu kai tsaye za mu taba shi domin upgrading ɗin kuma kawai za mu ci gaba da grabbing. So yanzu ya za ka rinka yin task? Kai tsaye wannan wurin da kuka ga cewa na taba grabbing, kana sanya dollar ɗinka, so kuma za ka taba wurin domin ka ci gaba da grabbing. So yanzu za mu yi grabbing, za mu yi 30 orders kamar yadda kuke gani a nan wurin. Kowane package ka siya a cikin wannan platform ɗin, so dole sai ka yi 30 order a kowane rana kafin ka samu kai earning ɗinka. So yanzu za mu yi tun daga guda ɗaya har 30 zuwa ƙarshe, amma zan sanya bidiyon ta sauri saboda kada mu cinye mu kowa da kowa time, kuma ni ma kada in cinye time ɗina sosai, ne dai kowa zai fahimta kuma kowa zai gane. So bayan ka taɓa nan wurin, kawai zaka zo ka taɓa wannan grabbing ɗin kai tsaye kamar haka. Da ka taɓa, za ka ga cewa nuna maka haka. So da ya nuna maka haka, wato kamar yadda zaka fara order ɗin kenan. So za mu yi order ɗin nan, sai mun yi shi tun daga ɗaya har 30 insha Allah, domin kowa ya gani kuma ya fahimci yadda abin yake. Kuma bayan mun gama order ɗin nan tun na farkon nan, sannan za mu yi withdrawing kuɗi daga cikin wannan platform ɗin, wato zuwa Binance namu, tunda dama a nan ne na sanya abun nan ɗina na Binance. So insha Allah za mu yi withdrawing. So kamar yadda kuke gani, da yana maka haka, sai ka taɓa wannan wuri inda ya sa purchase kamar haka. Da ka taɓa purchase ɗin nan, yana gama za ka ga cewa ya nuna maka order guda ɗaya. So insha Allah zan yi sa bidiyon ta sauri saboda mu gama order ɗin tun daga 1 up to 30, sannan kuma za ka danna yes. So a nan wurin kawai za ka ga cewa an samu 0.06. Dama shi wannan platform ɗin, sorry, dama wannan level ɗin, level 2 ɗin nan, duk task ɗaya idan kai zaka samu 0.06. So imagine yanzu zamu guda 30 ɗin gaba ɗaya. So amma dai zan sanya bidiyon ta sauri saboda kada Mu ta cinye time da yawa. Yawa, so kamar yadda nake gaya muku, so yanzu za mu yi last last abin nan ɗinmu kenan, wato last task ɗinmu, wanda muna gama shi insha Allah za ku ga cewa ga abin da muka samu a yau ɗin nan. Bayan nan wurin kuma zan muku explanation wani banner, wanda wannan banner ɗin a jikin shi ne za ka ga cewa yadda membership yake, wanda kowane package ka siya ga abin da zaka samu a jikin shi, kowane package ka siya ga abin da zaka samu a jikin shi. Kamar yadda kuke gani a nan wurin, wannan banner ɗin wato ita ce package banner, wanda duk a jikin wannan banner duk wani abin da kake so. So ga nan wurin zaka ga cewa haka yake. So yanzu bayan wannan za ku ga cewa gashi yau kawai iya 30 task nan da muka yi mun samu $2.25, wanda kun ga cewa ba ƙananan kuɗi bane ba. So yanzu me za mu yi kai tsaye? Kamar yadda kuke gani, yanzu na nuna muku yadda zaka zo kai registration, na nuna muku yadda zaka yi recharging, na nuna muku yadda zaka yi task ɗinka. So yanzu me ya rage? Ya zaka yi withdrawing ɗin kuɗinka? Ya zaka yi withdrawing ɗin kuɗinka? Yanzu shine zamu nuna akan shi. Za mu yi magana ne akan yadda mutum zai yi withdrawing. So yanzu me za mu yi withdrawing? Zan yi withdrawing iya 2 dollar ɗin nan wacce na samu ta yau, wacce dama minimum withdrawal za ka ga cewa 2 dollar ne. So zan yi withdrawing iya 2 dollar ɗin nan wadda na samu yau. So kai tsaye abin da zan yi, sai in zo in taɓa wurin withdraw. Da zarar na taɓa wurin withdrawal, za ku ga cewa nan an ce min "Enter the withdrawal amount", kamar yadda kuke gani. Sai in zo in sanya 2 dollar kamar a haka. So da na sanya wannan, za ku ga cewa a wannan 2 dollar ɗin za ta tafi cikin wannan wallet address ɗin, wai sorry, wannan wallet address ɗin nawa wanda na riga na sanya tun ɗazu. Nan wurin za su ce mai in sanya phone password ɗina kamar wanda na ce muku ku sanya ɗazu. So kawai alal misali zan sanya phone password ɗina, alal misali a ce kamar haka yake. So zan sanya kawai phone password. So yanzu na sanya password ɗin, kawai me zan yi? Sai in danna kan withdrawal. In dai password ɗin da ka sanya daidai ne, kun ga ya ce man successful. So kawai za mu ɗan jira shi nan da minti 1 ko minti 2, kawai za ka ga cewa kuɗin ka ya shigo. So yanzu na yi placing withdrawal. Zan nuna muku withdrawal record yanzu nan, saboda yanzu na riga na san na yi receiving USDT ɗina. So yanzu kai tsaye in kana so ka ga withdrawal record, ka ga wannan, zaka danna wurin me ɗin nan. Kana danna, kai tsaye zaka ga kawo maka nan. Za ka ga cewa so gashi nan ya rubuta min withdrawal record. Zan taba kan shi, withdrawal record. So kamar yadda kuke gani, za ku ga cewa gashi nan order successful, amount za ku ga cewa gashi nan wurin $2. So yanzu zan duba a Binance ɗina domin in tabbatar da cewa shin wannan kuɗin ya shigo ko bai shigo ba. So kamar yadda kuke gani a nan, ga Binance ɗina, ga time kuma 6, sorry, zan taɓa kan Binance. Kamar yadda kuke gani, gashi ga time daidai lokacin da ya shigo, ga lokacin da ya shigo nan 6 6:51. Nawa ne receiving? Ga nan, you have received. Kamar yadda kuke gani nan, gashi nan suna mun cewa you have received 1.84 USDT in your Binance account. So kun ga a yanzu dai na nuna muku yadda za ka yi order ka siya da komai da komai. Sannan kuma gashi in kai withdrawing, suna da very fast withdrawal, domin in kai withdrawal ɗinka bai take long time za ka yi receiving asset ɗinka, wato za ka yi receiving dollars ɗinka. So wannan kenan. Yanzu za ku ga cewa, sorry, so wannan kenan. Yanzu kun ga yadda ake recharging, sannan kuma yadda za ka yi task, da kuma bayan ka yi task ɗinka yadda za ka yi withdrawing. So yanzu abin zan nuna muku shine referral programs, domin wannan platform suna da referral program, wanda referral program ɗin gaskiya na da matukar amfani sosai. Sanya za ka yi inviting mutum ya zo ya joining wannan application, wato wannan platform, da kuma link ɗinka, wanda idan kai inviting ɗin shi, duk mutum ɗaya idan kai inviting, kana da riba da yawa wacce kowane kana zaka samu revert da sauran komai da komai, zaka samu commission, zaka samu reward sosai. So ya zaka yi inviting? Kai tsaye zaka taɓa wannan wurin kan inda ga an rubuta invite, inda nan ne zaka iya samun invitation code ɗinka. So kamar yadda kuke gani a nan wurin, wannan shine referral code ɗinka, wanda a nan wurin in kana so ka ba mutum ya registration domin ka rinka samun wani abu ko kuma ka samu wani abu daga ciki, so kai tsaye kawai zaka taba wannan wurin inda ka copy, kawai sai ka taba copy kamar haka. Za ku ga ya ce successful. So da kai haka zaka iya zuwa ka je kai pasting din shi a irin Facebook, Instagram da dai sauran duk wasu social media ko group group na WhatsApp, inda ka san cewa mutane za su iya su gani, sannan kuma su zo su yi amfani da shi. So insha Allah wannan platform din na san cewa in Allah yarda za a samu alkai da shi sosai sosai insha Allah. Sannan kuma wannan ba ga cewa wani application din zaka iya kai free trial ko da baka sa kuɗi ba, zaka yi kwana 5 kana free trial, wato a kowace rana zaka ɗan rinka samun wasu 'yan dollars haka dai. Kuma sannan in ka gama free trial ɗinka, zaka iya ka cire wannan kuɗin ba tare da ka sanya wani kuɗi naka ba. So a taƙaice dai a nan shine ƙarshen bidiyon nan tamu. Idan wannan shine farkon zuwan ka wannan tasha tamu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna alaman ƙararrawa domin samun bidiyoyin mu da zarar mun ɗaura. Mun gode.